Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata. Kashi na 20 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Magajiya ya kalla da kanta ke ƙasa ya ce ki tattaro kanku ga baki ɗaya magajiya. Ina son ganin kowa da kowa a falon nan. Magajiya kanta na ƙasa ce ranka ya daɗe kowa fa kace har da mai gadi da Sani da ke harabar yana jiran fitowarka. Laila ta fara gajiya da kankabar dattijuwa ta ce baki ji Hausa ba ne? Na ce miki akai kowa da kowa. Malama ki tashi ba mai gadi ba kowa da ke gidan nan yake son gani yanzu a gabansa. Kuma ki kama kanki kafin na fara da ke. Bana son mijina na magana kina neman ki riƙa ja da maganarsa ki kiyaye ni. Magajiya ce ta ƙara ƙasƙantar da kanta tana faɗin Allah ya huci ranki. Allah ya baki haƙuri. Kanta ta juyar gefe ta ce ki yi maza ki isar da saƙonmu. Ba mu da lokaci za mu koma ciki ne kin gane? Sai da ta kalli Suleiman ta ce ko Habibi. Murmushi ya sakar mata yana faɗin yadda kika ce haka za a yi Lailata. In ya ce Lailata daɗi take ji yana neman kashe ta. Yau ita kan burinta ya gama cika ta samu Suleiman a hannunta 100%. Godiya ga mamma ita ce duniyarta. Magajiya jiki na rawa ta je ta faɗa masa Samira daga nan ta fita waje ta sanar masa Sani da mai gadi da ta same suna shan hira. Sani tun ɗazu ya zo yana jiran Suleiman har wayarsa ya kira bai ɗaga ba. A nan ne mai gadi ke faɗa mai yau ko masallaci bai je ba. Dariya yake a ransa yana faɗin yallaɓai ana ta cin amarci kenan. Sai ga magajiya ta ce yallaɓai na son ganin su a falo. Mamaki ne ya kama su gashi bata tsaya ba ta koma abinta ta basu tsaye suna kallon juna. Tana dawowa ta zube nan gaban su kusa da Samira da suka bayyana tun ɗazu. Shiru shiru ba mai gadi ba Sani ya sa Laila ta ɗaga ido tana kallon magajiya kafin ta ce ina sauran. Magajiya kanta na ƙasa ta ce mai gadi da Sani direba ne na sanar musu suna zuwa. Ko gama magana ba ta ba suka shigo falon da sallama. Mamaki ne ya cika su ganin yallaɓai zaune ƙugu da ƙugu da mace. Abinda ba su taɓa gani ba. Hannunta cikin nasa kuma yana binta da kallo. Cikin narkakkun idanuwansa. Ai da gudu suka sunkuya da kansu ƙasa suka zube daga can gefe suna kwasar gaisuwa. Wallahi Suleiman bai ma san suna yi ba kallon Laila kawai yake kamar shine aikinsa. Ita ce ta amsa tana wani cin magani. Tsigau da ita ko mayafi babu abun ba tsari. Sai da ta gama ƙare musu kallo kafin ta juya wajen tana faɗin Habibi na banga yayar matarka ba. Cikin idanuwanta ya kalla ya ce Sunaima. Sai da gabanta ya faɗi ta taɓe baki kafin ta ce oho ban san sunanta ba. Ko ma wa take da sunan ban damu ba ai ita ma ya kamata ka gabatar da ni a wajenta ko? Kai ya gyaɗa yana faɗin haka ne. Magajiya shiga wajen Sunaima ki ce ta zo ina kiranta. Ma musu magajiya ta miƙe ta wuce ɗakin Sunaima. Ƙwanƙwasawa ta yi da farko ta ji shiru sai da ta ƙara ƙwanƙwasa sai ga Sunaima ta bayyana ta buɗe ƙofar. Ganin magajiya ya sa ta fara gaishe tana faɗin halakin ji ni shiru ko motsin su Wasim ba ku ji ba ko? Kan magajiya na ƙasaran ƙofa tana faɗin a hajiya ai tunda na ji ki shiru ke da suna san lafiya. Dama yallaɓai ne ya ce yana son ganin ki yanzu a falo. Cikin mamaki ta ce yallaɓai kuma. Kai ta gyaɗa mata Sunaima ta jin kafin ta ce ki ce ga nan zuwa. Daga haka magajiya ta juya ita kuma ta koma cikin ɗakin Wasim da Wafiya. Sun yi baza-baza da kaya na wasan su suna wasa a ranta ta ce kila su Wasim yake son gani. Ƙaramar hijabin ta saka kan doguwar riga atamfa da ke jikinta. Ganin za ta fita ya sa Wasim da Wafiya suka ce ai ba su san wannan zancen ba. Dole ta ɗauki Wafiya ta riƙe. Ganin Wasim ita ma ya ɗauke ta ya ce zai bi ta. Suka fito daga ɗakin. Har ga Allah bata kawo ganin Laila ba ita kanta tsaye ta shigo falon. Hankalinta na wajen gyara wa Wafiya ɗan kunnen da ya sarƙe cikin gashin kanta. Ta shigo falon. Ɗagowar da za ta yi ta mummunan ganin da bata taɓa yi ba.
Laila ce ta kwantar da kanta saman kafaɗar Suleiman tana riƙe da shi. Shi kuma sai binta da wani mayan kallo yake. Gabanta sai da ya amsa tuni ta ji a karon farko zuciyarta ta harba. Tabbas abin da ta gani ya yi kama da ta ga wani abu da bai mata daidai ba ballantana tsari. Ido cikin ido suke kallon juna ita da Laila. Ba sai an gabatar musu da juna ba, dukkanin sun shaida juna. Sunaima cak ta tsaya ta kasa gaba ta kasa baya. Yaron ne da suka ga baban suka hau kiran sunansa. Wasu mai ƙwace hannunsa daga hannunta ya nufe sa yana faɗin "Daddy." Wanda ya jawo hankalinsa ya dawo yana kallon su. Ita kuma ta duka za ta sauke wa fiye da ta fara zullo tana kiran "Daddy." Ita ma tana ɗagowa kyakkyawan idanuwansa suka shige cikin nasa. Sai ya ji wani sanyi ya shige shi kamar ya ga warakarsa. Kallonta yake yi ƙuri kamar ya warke daga makanta. Ita sai abin ma ya mata wani iri. Kanta ta gauda cikin takaici tana tunanin da saninsa yake komai. Amma ai bai kamata ba. Ai ba kansa faran aure ba. A gaban fa 'yan aiki da suke girmama sai yana biyo shirman wata ɗirkekiyar mata, wai da sunan su amare ne. Kanta ta gauta bata ƙara kallon su ba tana amsa gaisuwar Sani da mai gadi. Ta ji sanda Laila ta ce, "Habibi na, sauke su sauke su ƙasa, kalli fa za su ɓata maka kaya." Ta dai kalli wajen nan tana so ta ji amsar da zai bata, sai dai ga mamakinta da sauri kamar daman jiran umarninta yake ya sauke su dukkaninsu. Har Wafiya na bigewa za ta faɗi sai ta saka kuka saboda bigewar da ta yi. Wasu ya tsaya sororo yana kallon uban nasu. Shi ma kallon su yake yi cikin wani yanayi da ya kasa gane ko na meye. Gabaki ɗaya ba wanda bai ji wani iri ba wajen, hatta Samira sai da abin ya bata mamaki. Akwai abin da Suleiman ke so da ƙauna bayan iyayensa ai sai 'ya'yansa. Sunaima ce ta saki baki da hanci tana kallon ikon Allah. Wasu bai daddara ba ya ƙara koma jikin uban, tsawa Laila ta daka mai. Ta saka hannu ta sako da shi daga jikin uban. Ta dangwarar da shi a ƙasa tana faɗin, "Matsatan da Allah, ku zauna a ƙasa yadda kowa ya zauna." Ta faɗa tana buɗewa Wasim ido da ya ƙwal da idanuwansa zai yi kuka. Laila ce ta ƙara haɗe rai, dama ita duniya ta fi tsana 'ya'yan Suleiman fiye da komai domin sanadin uwarsu Suleiman ya wulaƙanta ta. Shi yasa jin masu yi mata nasiha kawai take ta riƙe 'ya'yansa kamar nata. Tana jin mamma yanda take faɗa wa Suleiman za a riƙe mai 'ya'ya. Amma ita ta faɗa wa mamma cewa Suleiman shi take so, ba 'ya'yansa ba. Ita bata san yadda za ta yi ta riƙe su ba. Ya kice su za ta yi daga jikinta. Sunaima gabaki ɗaya jin jikinta ya fara rawa, za ta ɗauki komai amma banda a taɓa mata 'ya'ya. 'Ya'yan ma na Sunaira. Cikin fushi ta tashi ta isa inda su Laila suke. Ta so ta wanka mata mari ne sai kuma ta fasa, ai ba ita ce abun mari ba, ga na mari nan Suleiman yana zaune mace tana sarrafa shi. Takaicin haka yasa ta duka kawai ta ɗauki Wafiya da ke kuka ta rungume ta. Ta riƙo hannun wasu ta miƙar da shi tana faɗin, "Taho mu je kaji my boy." Ta faɗa tana riƙo shi ya lafiya a jikinta. Suleiman ta kalla da idanuwanta da Laila kafin ta kaɗa kai ta wuce. Laila ce ta kalle tana faɗin, "Ina kuma zaki? Baki tsaya mun gabatar da juna ba." Sunaima ce ta tsaya kafin ta juyo tana kallon ta cikin dakewa. Ta ce, "Gabatar da kai? Ai bana buƙatar ki gabatar min da kanki, wanda kika yi yanzu ma ya isa. Na san ko ke wace ce." Laila ce ta yi murmushi ta miƙe tana faɗin, "Habibi na, bari mu gaisa da 'yar uwata." Kamar gaula haka ya ɗaga mata kai. Sunaima ita mamaki ma ya gama cika ta. Laila sai da ta ƙaraso gabanta cikin wani taku tana kallon Sinema daga sama har ƙasa kafin ta miƙa mata hannu tana faɗin, "Hi, sunana Laila, ke fa?" Sunaima ce ta ƙi karɓa hannun nata kafin ta ce, "Sunana Sunaima Abdu Datti. Na san kin san ni, neman ƙarin bayani kike yi ko?" Laila ta ce, "Sosai na san ki mana, ke ce yayar matarsa da aka tusa masa ke. Ai na gane ki sosai." Sunaima bata ce komai ba. Ai cin riba abu ka jira lokaci kawai. Ya sa ta juya za ta wuce. Laila ta juya tana kallon Suleiman lokaci ɗaya tana faɗin, "Habibi za ta tafi fa." Sai a lokacin ya magana, "Ki tsaya mana Sunaima." Yanda ya kira sunan nata ya sa mamaki ya kama ta domin bata taɓa jin ya kira sunanta ba. Sai yau ya sa ta juyo tana kallon sa. Maganar da ya so ya faɗa mata sai ya ji ya kasa.
Yasa da sauri ya ce, "Please ki tsaya." A ran Laila ta ce, kan uba har da roƙonta, ita da aka ce ita ce kaɗai za ta ba mu Suleiman umarni ya bi, amma ta ga alamun wannan tsohuwar matar za ta ba ta matsala fa. Sunaima ta so ta wuce wata ne, sai kuma ta sauya tunani ta koma ta zauna, tana rungume da Wafiya a ƙirjinta. Lokaci ɗaya ta ɗora wasu makan cinyarta. Gabaki ɗayan suka lafiya jikinta gwanin ban tausayi. Tana jin yadda zuciyarsu ke bugawa. Haka tata take bugawa. Ta fara shiga ruɗu daga lokacin da Suleiman ya gabatar da kowa. Sannan Laila ta ce kowa ya faɗi sunansa da aikinsa a cikin gidan. Tana so ta sani. Mai gadi ya fara faɗin nashi. Ta kalle shi daga sama har ƙasa kafin ta ce, aikin gadi shine aikinka? Kada ka yarda na kama ka da rashin zama a inda ya dace. Bakin gate nan ne muhallinka, kana ji na? Cikin rawar jiki ya ce, na ji Hajiya, insha Allahu ba za ki same ni da laifi ba. Kai ta kaɗa kafin Sani ya gyara zama, muryarsa na rawa ce, sunana Sani, ni direban yallaɓai ne. In kai shi wajen aiki in dawo da shi, sannan ina kai su wasu makaranta sai na ɗauko su. Laila ce ta kalle shi kai tsaye ta ce, ƙarfe nawa kake zuwa aiki da safe? Sani ya ce, ranakun makaranta 7:30 muke fita ni da oga. Mu biya makaranta mu ajiye sannan mu wuce wajen aiki. Ranakun mako kamar yau kuma mukan fita 10 na safe. Kai tsaye Laila ta ce, kada ka ƙara zuwa gidan nan sai an kira ka. Cikin mamaki ya ɗago yana kallon ta, ganin Suleiman bai ce komai ba. Juyawa ta yi tana kallon Suleiman kafin ta ce, kana ganin ma'aikacinka da ke ƙarƙashinka na yin magana, ina yi mai magana zai yi gaddama da ni? Laifinka ne Habibi da baka faɗa musu komai na. Komai na ce dole a yi shi yanda na ce ba. Da sauri ya ce, ya haƙuri Laila ta, Sani ka bata haƙuri. Dukkan ku ban ɗauke ma kowa ba, ko bana gidan nan wani ya saɓa wa maganar ta a bakin aikinsa, za ta yanke hukunci kamar yadda zan yanke a cikin gidan nan. Sunaima ta fara fahimtar abubuwa ba sa tafiya daidai. Laila ce ta saki ƙayataccen murmushi ta ce, na gode Habibina. Sani dai bai ce komai ba, ya duka yana ba da haƙuri. Hannu ta ɗaga mai kafin ta ce, ku fice ku bani wuri. Kai ba ni kiɗin motar da ke hannunka. Yau Habibina ba zai fita ba, in lokacin fitar ya kama zan neme ka. Yallaɓai bai taɓa karɓar ki daga hannunsa ba. Ya sa jikinsa a sanye ya ce, ya je gabanta ya ajiye kafin ya miƙe, shi da mai gadi suka fice. Jikinsu duk ya yi sanyi. Kiɗin ta ɗauka tana faɗin, Habibina, kula da fitarka ya koma hannuna. Ina fatan ba damuwa. Murmushi ya mata kafin ya ce, duk yanda kika yanke daidai ne. Da ni da duka abin da na mallaka duka bayinki ne. Sunaima bata san sanda ta ce a'uzu billahi ba. A zuciyarta ta faɗa, bata san ya bayyana ba. Laila ce ta ɗago tana kallonta. Ita ma kallonta take yi ido cikin ido. Laila ta so ta ce wani abu amma sai ta ji shakkar kallon da Sunaima take mata. Ya sa ta mai da kanta kan magajiya da ke gabatar da kanta. Sai da magajiya ta gama gabatar da kanta, sannan ta ɗago tana cewa, daga yau ke da Marliya za ku dinga kula da ɓangaren kicin. Samira da Mariya za su riƙa kula da ɓangaren gyaran falo da sama na can sashin mu. Ba na son shishigi. Ba na son saka ido, ina son a riƙa jin maganata. Ba na son gaddama, in na kama mutum ya saɓa doka zan ɗau mummunan mataki akan mutum. Abina a zauna lafiya. Gabaki ɗayan suka amsa mata kafin ta ci gaba da faɗin. Sannan ku nuna ma su Marliya tsarin aikin tunda su baƙi ne. Sannan ba za su haura mana sama ba in Habibina yana nan. In ba ni na kira mutum ba. Sannan ba za a riƙa dafa komai a gidan nan ba sai da umarni na. Sannan za a rufe kicin sai sanda na ba da umarni a buɗe a dafa wani abun. Haka tsari na yake. Ko me ake so sai an tambaye ni. Kuna jin mijina ya bani dukkan dama, ko ba haka ba Habibina? Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, duk yanda kika ce daidai ne Lailata. Sunaima ta fara fita daga tunaninta sam. Ta lula wani tunanin, bata ma san ta sallami su magajiya ba sai da ta ji maganar Laila a sama. Ta ɗago kanta ta ga ta ja Suleiman sun haura sama. Amma yana yi yana wajen Sunaima da ta bi shi da kallo kamar wata shashasha. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.